Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So. Kashi na 35 wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan kamar minti 20 bata ga ya shigo ba, sai ta fara tunanin ta je ta ga me yake yi. Tun kan ta motsa sai ga saƙonsa na text akan ta kawo masa ice cream. Hakan kuwa aka yi, ta fito a saɗaɗe tana neman shi. Pancake mixture all over his face da worktops ɗin shi a yayin da ta shigo bai ma sani ba. Gaba ɗaya ya ɓata fuskar shi da kayan pancake ɗin. Kallo ta bi shi da shi don tuna hasken fatarsa. Ya ɗauke mata ido, yana tsaye ne a gaban worktops ɗin. Riƙe da fan ɗin yana juyawa. Gaba ɗaya abin ya mata daɗi. Gashi da kwarjini, hakan ya sa ta ji gwiwarta sun kwaɓe. Sai faman yaƙe, daga gani ka san bai iya ba, murmushi ne ɗan kubce mata. Ta ƙaramin gyaran murya suna haɗa ido ta shagwaɓe. Ta ɗan riƙe ciki ya yi murmushi, irin wannan yarinyar fa ta raina ni. Ta ajiye askirin ɗin ta ce, "Yaya?" Ya ce, "No, kake magana. To cire wannan tukun." Ya mata nuni da siket ɗin. Ja da baya ta yi ta ce a'a, ya ɗaure fuska ya ce, "Yanzu yanzu nan kashe kanki zaki yi da kike tula kaya a jikinki. Ko ba ni son nawa jikin ni da na shiri." Ta ɗan turo baki tana kunkuni amma bai kula ba, hakan ya sa ta cire siket ɗin tana yi tana jan rigar ƙasa. Har ya fauce siket ɗin ya ajiye a kan tebul. Hannunta da take riƙe da rigar ya sauke ƙasa ya ce, "Yanzu sai ki yi magana." Daga bisani ta ɗaure fuska ta ce, "Yaya pancake ɗin?" Ya ce ga shi nan. Ya kalle ta nan ta ɗan matso ta ce, "Ya baka sa man gyaɗa a kan fa pan ɗin ba." Ya ce, "Oh, dama kin gaya min ne." Ta yi saurin gyaɗa kai. Ya ce, "To ai na manta. Ni kam na gaji." To sai ya sa hannu zai sauke pan ɗin. Da zafi sai ya ƙona shi. Tun kafin ya ɗaga hannun nashi ta kama hannun shi ta ce sorry yana kallonta. Sai ta ji kunya kawai ta ce shi kenan, sai mu ci gaba. Ya gwalo ido irin tab ɗin, kashe gas ɗin ma yayi ya ce, "Ni askirim zan sha yanzu. Ina buƙatar na ɗan sha." Bata ce komai ba, ya ɗaga ta ya ɗaura ta akan tebul ɗin. Tana ta jin kunya da fargaba, shi kuwa abin burge shi yake. Sai ya fuske ya ɗauko ice cream ɗin ya buɗe tube ɗin ya nutsar da spoon a ciki. Tare da sake sound, "Oh, gaskiya ne." Ɗaga gira yana kallonta ya tura bakinsa yana cewa, "Kin gani ko? Abin ya burge ni sosai har cikin rai." Ya sake kai wani spoon ɗin ba tare da shiga ya zauna kusa da ita. Kasa motsawa ya yi sai harguwa ƙirjinta yake yana bugu, daga idanunta kana ganin tsananin sauyin numfashinta da yanayinta. Idonta yake kallo da riƙaƙƙun idanunsa. Gaba ɗaya wani kyau ta mai na musamman. Har yanzu boxers ɗinsa suna bayyana, shi ko kula ma bai yi ba. Babu abin da ya fi sace zuciyanta kamar yadda yake shan wannan ice cream ɗin, abin sai ya burge ta. Haka kawai ta fara kawowa a ranta yadda za su kasance tare da juna. Ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Kina so?" Ta gaɗa kai cike da nauyi, ta rasa kalma a bakinta. Sai ya sa spoon ɗin ya ɗebo ya ce ha, ta buɗe bakinta. Ta matse dab sosai tana kawo bakinta, ya ɗaga ya mayar nashi. Tare da sake mata wani irin murmushi ya ce, "Ba na so, ba zan baki ba." Shagwaɓewa ta yi tana turo baki, haka kawai ta ji daɗi a ranta. Amma sai ta fara ƙoƙarin ture shi za ta sauka, ya ce, "No, ina za ki je?" Ta ce, "Ɗaki zan."
Zan ɗauko, ni ma nawa zan ɗauka. Ya ɗan gwalo ido ba yabo ba fallasa ya ce, "Ok, na gane, kwaɗayi kike ko? To shi kenan, bari na baki." Ya ce, "Buɗe bakin." Ya ɗan haɗe rai bata biye masa ba, ta buɗe bakin, ya ɗebo da yawa sosai. Tana matsowa ya saki spoon ɗin a jikinta ya zube mata a kan ƙirji. Sanyi ya sa ta firgita ta saki ƙara mai ɗauke da shagwaɓa. Ya yi murmushi yana binta da ido yana kallon yadda ice ɗin ke jiƙa rigarta cike da neman tsokana ya ce, "Kin gani, yanzu sai ki cire rigar ko?" Ta wani ɗago tana kallon shi, matsowa ya sosai ya ce, "Na sani, bari na taimaka miki. Na cire miki rigar tun da ta ɓaci." Wani razanannen nishi ta saki tare da lumshe ido, tsaba abin ya shige ta. Askirin ɗin ya yi mata bazata. Ba za ta iya ɗaurewa ba, ta nannaɗe ƙirjinta da hannunta. Yana fitar da nashi ya sauke hannunsa ƙasa zuwa gefe. Yana mata wani irin kallo mai cike da burgewa. Kuka ne ta saka mai sosai ba yadda ya iya, haka ya ɗauko ta suka nufo ɗaki. Suna kaiwa ɗakin suka zube tare a kan gado, shashsheka mai zafi take sakawa. Tana neman fauce jikinta a nashi da ƙarfi. Duk yadda ya so ya rarrashe ta su yi wanka tare take, duvet ɗin ya jawo ya rufe ta da shi. Sannan ya miƙe ya cire sauran suturar jikin shi ya ɗauro towel ya shiga wanka. Da ƙyar ta shiru ta kwantar wa kanta hankali, sai dai tana lumshe idanu. Hoton abin da ya zuba mata ɗazu da abin da ya dinga mata ke da mata. Ita anya makwa za ta iya daurewa kuwa? Tsoro ne ya shiga damun zuciyarta. Tana jin motsin fitowarsa ta sauri ta lume cikin bargon. Ta ɓuya kamar bacci ne ya ɗauke ta. Shi kuwa ko ruwan jikinsa bai tsane ba, yana daga tsaye. Wani sassanyen kallo ya bi ta da shi, jikinsa ya bashi idanunta biyu. Sai ya ƙaraso gefen gadon ya ɗan taɓa ta ya ce, "Tashi ki yi wanka, zan je sallah." Ta shiru, sai ya ja duvet ɗin a yayin da ita ma ta kama tana turo baki. Ya ce, "Kin ga, ya kamata ki yi wanka ko sai na miki shi ma?" Tare da turo lips ɗinta kwata-kwata ta rasa yadda za ta fara masa magana. Ita kunyarsa take ji. Ya kwaɓa baki ya ce, ya miƙe tare da goge jikinsa, bai shafa komai ba. Ya ɗaura jallabiya a kan wata neat CK sweat pants. Ya fice ya bar ta a nan. Yana fita ba ɓata lokaci ta jawo towel ɗin ta ɗaura ta shiga toilet. Har wani nishi take saukewa, gaba ɗaya jikinta babu ƙarfi. Nan ta taɓa baki ta ɗaga komai. Tana tuno komai da ya mata. Yadda ya cika full size jacuzzi ɗin da kayan ƙamshi ya bata sha'awa, amma kuma a jike take jin kanta sosai. Ta ɗauka ma kofi period ɗinta ne ya zuba sosai, sai ga wani tsinannen ciwon baya da yake so ya sa mata. Ta ɗauki lokaci wajen wanka, still jini bai zo ba da yawa, asali ma ƙara ragewa yayi, ba don ta taɓa gani ba da har za ta yi wanka ta yi sallarta kawai, amma bai yi ba. Nan ta ƙinsa kanta tsaf, ta dawo ta zauna a bakin gado da towel. Agogon wayarta ta duba ta ga ƙarfe 1 da kusan rabi ya yi, sauke ajiyar zuciya ta ta jawo bottle water ta sha, sannan ta ajiye kanta a kan filo. Ko minti 5 da yin hakan ba ta yi ba ya turo ƙofa da sallah. Da sallama afujajen ta miƙe tsaye ta koma gefe ta juya baya, tsaban yadda take jin nauyi da kunyarsa. Ta kasa hana hannuwanta karkarwa tsab ya gama karance ta. Sai ya taho ta sake matsawa tana turo baki cike da shagwaba ya ce, "Me hakan za ki zauna min da towel, neman fitina komi?" Ta juya ɗan sakalce ta ce, "Yaya, ni gida zan je, na gaji da nan." Sai hawaye suka sauko, ta sa hannu tana tarewa. Kallo ya bi ta da shi, "Babu inda za ki je, ki sa kayanki. Idan kuma za ki zauna min haka shi kenan, dama ni bacci nake ji."
Ta ce, "A'a, ni fa ba zan zauna haka ba, babu kayan sawa kuma fa na faɗa maka cikina na min ciwo." Ya ce, "Oh," ya kalle ta, ta yi saurin sunkuyar da kai. Bai ƙarasa maganar ba ya gano ta sarai. Don haka ne ma ya yi kamar bai ji ta ba. Sai ya ce, "Dama kin san za ki buƙaci abu kike bari a gida, maganin ki kenan, nan gaba ma sai ki sake." Sai ya buɗe wardrobe yana duba a gurguje yana cewa, "Shegen son sa mutum wahala, nan ko da akwai kayan ma ai ba naki ba ne, na matata ce." Cewar hakan da ya ce ɗin ma ya sa ta harzuƙa ta saki hawayenta da kyau suka zubo shaɓe-shaɓe. Ya dube ta da kyau ya ce, "Ai gaskiya na faɗa, idan za ki bi ni a hankali ma ya kamata ki bi ni." Bubbuga ƙafarta ta yi cikin wani zautaccen shagwaɓa irin ya dame ta da surutun nan. Ta sake masa kuka mai sauti, sai dai abin ya kusa ba shi dariya, sai ya ji ya kasa samun ƙarfin gwiwar tsokanarta. Nan ya ɗago ya ce, "Kina da aiki kuwa?" Wata sabuwar D&G pants ne mai robar belt a ƙugu ya wurga mata ya wuce ya shiga haɗa drink ma kanshi. Sai da ta gama borin nata ta jawo wandon ta riƙe a hannunta tana turo baki a ranta tana surutu. Sosai ya tsime ya ƙi ya kula ta, a bakin gado ya zauna yana shan drink ɗin ko ya kalle ta. Bayan nan jallabiyarsa ya zare ya bar kansa daga shi sai sweat pants ɗin da ke jikin shi. Mai taken Jasmine ne ya fesa ɗan kaɗan a jikin shi. Ya haura gadon ya matso da fulo jikin shi. Haka ta dinga juyi daga baya a yadda ta ƙi ta so jikinsa ta naɗe gefe guda, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Da shike hakan bai taɓa faruwa ba ɓangarensa, sai ya kasa rintsawa, idonsa lumshe yake, babu abin da yake sai shafa surar jikinta, kansa ya ɗaura a kan kafaɗunta ya shiru shi kaɗai yana tunani. Sai wajen 4 saura ta farka, sai dai tunda ta ji ta har yanzu a maƙale da shi sai bata buɗe idanunta ba. Tana irin jin wani ɗumi da yake saukar mata, yadda hannunsa yake yawo yake kan gashinsa, uwa uba turaren nashi yake mugun shigarta, sai ta kasa taɓuka komai cikin salon da ke daɗa ta dinga sakar masa jikinta. Da ƙyar ne ya gano ta farka, nan suka miƙe, a nan ya bar ta kan gadon ya sallah. Bai fita ba hiran nasu sama-sama inda ya sa ta a gaba da tsokana akan ta yi masa bayani. Hakan da ta zo ɗauka. Kayan da ta zo ɗauka. Babu irin sakalci da shagwaɓa da bai gani ba, wani abu daban yake ji a ransa idan tana mashi hakan. Wasa-wasa sai da suka kai magariba a nan tare, ta sha mamaki da ta ga bai amsa kira ko ɗaya ba. To bayan sun shirya za su dane a mota take ganewa, ashe wayarsa ma ya sa a silent. Babu kowa nan ya sa ta nufi ɗakinta, shi ma ya wuce. Wani nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke a kan gadonta ta faɗa ta lumshe idanu. Har wajen 10 ta wuce sannan ta shirya cikin fanda oversize sleeve shirt ya cinya da short. Bata sake ganin sa ba har bacci ya ɗauke ta. Washe gari da safe bacci ya kulle kanshi a ɗaki yake yi bai sauko ba. Da asuba tun da Nimra ta shigo ta dinga damunsa da tambayar ina ya je jiya ya daɗe. Ya share ta sai ta sha jinin jikinta ta yi waje. Dama cikinta cike da gulma yake, ta ɗauka da ya kai ta Islamiyya wani waje ya bi, ko bai san da cewa Banafsha ba ta dawo da wuri jiyan ba. Gashi a jiyan sun tafi Hajiya Adama ta zo mata bakunta. Ta so a ce ta nuna mata yarinyar, amma sai ta ga dukansu su biyun ba su dawo ba. Da shike ranar Lahadi ne Tunanin sauya gashin dokin da ke kanta ta yi zuwa kitso. Ta san Mohan ya tsani abin, shi ya sa ma bata cika sakewa da shi a gidan ba. In yana nan sai ta yafa ɗan kwali ko kuma wani abu ko mayafi, amma ba ta jin har za ta fasa. A London ma ita sam ba ta ɗaura ɗan kwali sai ya kama, amma duk abubuwa ne wanda ta sadaukar saboda aurensa da kuma tsabar sanda take mishi. Cikin wata tsadaddiyar jumpsuit fari da baki ta shirya kanta tsaf, ba laifi ta tsokalo kyau. Taku take zubawa cike da rigima tana tattalin kanta. Gaba ɗaya rayuwar wata iri take jinta. Mohan ya fi son komai ya tafi a tsarin shi. Da a gidansu ne yanzu da sai yadda ta yi da su da masu aiki, amma a nan gashi duk ya takura su. Wani bin tana so ta zauna a gidanta ta yi mulki, ta ga masu aiki barkatai ana jera mata abinci a gabanta, tana wulaƙanci ana mata fadanci, amma duk hakan ya ci tura. Tsaurin ra'ayin Mohan ya sa dole ta dawwama da ciye-ciyen pizza da burgers, sponge cake da sauransu. Da ta ga Banafsha ma na abinci mai daɗi kuma yana ba da mijinta sha'awar ci, abin ya sosa mata rai ba na wasa ba, sai dai ta ƙi nunawa ne don kar ya ce ita ma ta yi ta ji kunya a gaban yarinya. Ta so a ce ta iya girki, amma kuma abin ba zai taɓa yiwuwa ba. Nimra irin matan nan ne da ko indomi ba za ta iya sarrafawa da kanta ba. Tunaninta idan ta fito ta ga an kintsa gidan kamar yadda ta gani, ta saba, sai ta ga shiru. Wani tsaki ta ja tana duban agogo, lokacin 10 ta wuce. Da wani ƙasaita ta taho ɗakin ta buga ƙofa. Banafsha na kwance bata buɗe ba. Cikinta ne yake mata ciwo har zazzaɓin cramps ɗin na neman shigarta. Tana bankaɗe ƙofar ta fara masifa da kalamai masu ban tsoro, har tana barazanar kai ƙaranta wajen Mohan akan jiya bata dawo gida ba. Amma da shike ba da hauka take yi ba, sai abin ya yi sauƙi. Har yau tsoro Nimra take bata, amma tana shiru bata kula ta ba. Haka kawai ta ji ta miƙe ta fito ta kimtsa gidan, tunda ai ba mutuwa za ta yi ba. Tana biye da ita ta fito ta shige kicin ta fara kenan, amai ya taso ta a gaba kamar za ta cire hanjin cikinta. Nan ta saki aiki ta fara fesa amanta. Tahowa ta yi a zafafe za ta ɗaura mata mari, ta ji motsi a sama. Kallonsu yake yi kamar da tuntuni yana wajen. Kofi kof ne a hannun shi ya dake ya cika tam ya ɗaura fuska. Nan ya ba ta oda a kan ta ɗaga Banafsha ta kai ta ɗaki. Ya kunkuni da surutu Nimra ta yi ƙyanƙyami da maganar banza da faɗe-faɗe, amma hakan ta tallafa ta kai ta ɗaki. Kafin ta ajiye ta ta fito ya sa an tattara wajen. Masifa ta yi ta mata tana kiranta mayya, ita kuwa sai aukin hawaye take, tsaban murɗawar da cikinta yake har rawa jikinta yake yi. Sam ta rasa me yasa tun tarewar auren nan nata period ɗin yake wahalar da ita sosai. Har ma ta gama ta yi waje bata sani ba. Wani wahalallen bacci ne awon gaba da ita, bata san komai daga abin da ya wakana gidan ba, har sai da ta farka. Agogon wayarta ne ya gwada mata ƙarfe 2 ya wuce. Rintsa ido ta yi alamar bata ji daɗi ba, yau ma ta yi missing ɗin Islamiyya. Dan ta miƙe da ƙyar ta shiga bathroom ta kintsa kanta. Wani wahalallen bacci ne ya awon gaba da ita, bata san komai da abin da ya wakana gidan ba. Har sai da ta farka agogon wayarta ne ya gwada mata ƙarfe 2 ya wuce. Rintsa ido ta yi alamar bata ji daɗi ba, yau ta yi missing ɗin Islamiyya, nan ta miƙe da ƙyar ta shiga bathroom ta kintsa kanta. Da shike ma yanzu babu ciwon cikin, zazzaɓi ne ke neman taso mata mai zafi. Sai da daure ta sauya sutura zuwa riga da siket ne na ƙaramar holan.
Tsaba yadda ba ta jin daɗi bakinta har bushewa ya yi, Jafet mai ƙamshin strawberry ne ta goga a bakinta ta koma kan gado ta nutse. Yau ko sha'awar buɗe system ɗin nata ma bata ji ba. Wani bacci ne ya sake ɗibar ta gaba ɗaya, ga yunwa, ta kasa cin komai saboda cikinta empty yake. Shi kam dama ya san me ke damunta, don haka ya fice tuntuni. Sai dai da ya ji shiru ya yi yawa ne daga inda yake, Allah Allah yake ya dawo ya duba ta, don ya kira layinta a yayin da take bacci bata sani ba, so bata ɗauka ba. Wajen 5:05 ya shigo gidan, Nimra ma bata dawo daga salon ɗin ba. Hagowa sama ya yi da sauri, ko ɗakin sa bai biya ba, ya turo ƙofar ɗakin nata. A kwance ya hango ta, ya sallama bata amsa ba, sai abin ya mashi wani iri ya iso kan gadon. Ya same ta yadda ya lura da yanayin numfashinta, sai ya ji wani iri a ran shi, kallo ya bi ta da shi mai cike da tausayi, yana taɓa goshin nata ya ji ya ɗau ɗumi. Idan ta alimshe yake amma ta san da shigowar nashi, kawai ta yi laushi ne, amma ƙamshin jikinsa ya sa ta dole ta ɗan buɗe sayayyin idanunta da ke kwacewa da layi kamar za su limshe kansu. Ya sauke murya cikin salo ya ce, "Yaya kike ji?" Ta shiru can ta sake hawaye, a hankali ta furta, "Lafiya." Daɗa matsowa ya yana kallon cikin idanunta. Hannunta ya kama ya shiga murzawa, bai ce komai ba ya ga ta limshe ido. Sai dai kuma ya rasa me yasa hawayen ya kasa tsayawa. Jawo ta jikinsa ya yi ya shiga rarrashinta. A hankali ya fara yi mata tausa a jiki, yana sumulmulawa yana riƙe hannayen nata. Tunda ba daɗi take ji ba. Jin ta daɗa shigewa jikinsa ne yana sake ɓoyayyen nishi ya fara tambayar ta ko ta ci abinci. Girgiza kan da ta yi alama bata ci ba ya sa ya ɓata ran shi, ya ɗago ta suna kallon juna. Ya ce, "Idan kin gana barki ban yi miki allura ba ko?" Wani hawaye ne ta sauke ta ce, "Aya idan Allah kar kai min." Ya ce, "To tashi ki ci, ko pancake ne zan yi miki." Ta nan turo baki a shagwaɓe ta sake lafewa kan ƙirjin shi. Ya ce, "Ki gaya min mana, kin ga jikinki fa duk baki ci komai ba, ba zan miki allura da yawa ba, na miki alƙawari." Ta ce, "A'a, ai ba a nan za ka min pancake ɗin ba." Ya yi ƙaramin murmushi tare da sake mata ƙaramin peck a lips ya ce, "Kina so ki koma can?" Ba ɓata lokaci ta gyaɗa kai. Talafo ta ya ce, "Ɗauko mayafinki ki same ni a waje to." Ta masa shiru, ya jawo ta da ƙarfi ya ce, "In ina miki magana kina min shiru, tabbas wata rana zan mare ki." Ta ɗan shagwaɓe tana hararsa ƙasa-ƙasa ta ce, "Sorry." Za ta turo lips ɗin ya saurin cafkewa ya fara mata kissing. Ta riƙe shirt ɗinsa kamar ana juna mata wuta a jiki. Dan dole ta sa idonta a nashi, suna ba juna wasu mahaukatan peck. Abu jajen ta ture shi sakamakon ganin Nimra a bayansu, har zai magana sai laura da yadda ta sunkuyar da kai tana ɓoye fuskanta a ƙasa. Sai da ya juyo kaɗan ya ga Nimra ta wani dake tana musu kallon irin me nake gani haka. Muryarta tana sarƙewa cikin ɓacin rai ta ce, "Baby, me kake a nan kuma? Ai ka ce ba za ka dawo ba ko? To kuma kana biye mata tana wani nokewa a kanka. Akan wani ɗan ƙanƙanin ciwo." Ta ja tsaki wasu mahaukatan harara ta watsa ma Banafsha da ke shiru abinta. Bai ce komai ba kuma baya so ya juya ya fuskance ta don ya riga ya ga tsarabar chafet ɗin Banafsha da ya kwaso a lips ɗin shi, yau ma mai kala ɗin berries ne, abin ya burge shi. Nimra kuwa tana tsaye tana tafasa cikin ranta, mummunan sautin muryarta ya riga ya bayyana ɓacin ranta na ganin su a hakan tare. Wani irin kallo ya jefa Banafsha a kan yana jiranta.
Nan ya taho yana matse lips ɗin shi yana gogewa kar ta gani ya dawo fitina. Magani na ka mata kawai, yanzu zan tafi shikenan. Ta ɗan ja tsaki cikin bori ta ce, "To ni dai mu je." Ya saurin shiga gaba, juyawa ta yi ta watsa Banafsha wasu kallo irin zaki game da ni ai. Yana sauka ya waje da sauri don ma kar ta ishe shi da surutu. Haka ya ruɗe ta akan yanzu zai dawo za su yi wata magana. Dama ranar ya ce mata yana son haihuwa amma bata amsa mishi ba. In dai akan wannan maganar ne, ita san ba ta so ta fuskance shi, saboda ta san doka ne mai tsanani daga wajen mahaifiyarta cewa ba haihuwa a gidan Mohan. Don haka yana tafiya ta saki ta kulle ɗakinta, idan ya dawo ya ji a kulle zai haƙura kawai. Gashi dama gobe Monday. Tsoro ya hana ta motsawa sai da ya sake zuwa ta kansa suka fito tare, bayan kamar minti 20 ne suka bar gidan. Nan gidan nasa suka sake komawa. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana.